Ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon bidiyon. Idan ya kasance baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Mun gode. Shine zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura a koda yaushe. To, kamar dai da ka gani a title wannan bidiyo, zan nuna maka hanyar da za ka samu kuɗi ta cikin wani application. So wannan ba wani application ba ne face application ɗin na wanda ake karɓan bashi da shi, Okash. Ok, so zan bar maka link wadda za ka yi rijista da shi a description na wannan bidiyon. So ni zan je ne in ɗauko link ɗina na a cikin Telegram. So zan taɓa shi, sai in kai tsaye ga inda zai je da mu. So kai tsaye za ka ga kana taɓa zai kawo ka wuri kamar haka. Za ka ga gashi nan, idan ka yi rijista za su baka kyautan 200 wanda za ka yi repayment. Coupon ne na repayment wanda ko da ka ci bashi za ka yi repayment da shi, za ka biya bashi da shi. Idan suna bin ka bashi, za ka biya bashi da shi. So abin da za ka yi bayan ya kawo ka nan wurin, kawai za ka iya fita ne, dan babu inda za ka taɓa ya taɓu. To kai tsaye bayan ka taɓa za ka iya fita kai tsaye, sai ka shigo Play Store na wayarka. Kana shigowa kawai za ka zo ka shigo inda aka rubuta wurin da ake searching, sai ka rubuta Okash. So ga nan application ɗin kamar haka, za ka gan shi kamar haka, za ka ga safe and eligible loan. To za ka yi install na shi, sai ka zo ka yi open kamar haka. Kai tsaye za ka ga ya kawo maka nan, idan ka yi rijista za su baka kuɗi. Ok, so zai buɗo ma wuri kamar haka, sai ka zaɓi allow. Ok, so za ka ga ya nuno ma nan, gashi nan, idan ka yi rijista dai da dai sauran. To za ka ga congratulation, ka samu coupon na ₦500 a nan kuma. So za ka sa number wayan da za ka yi rijista da shi. So sai ka taɓa sign up kamar haka, za su tura code ta cikin layin da kake amfani da shi. To da ke akan wayan nan yake, kaga har ya riga ya wuce. So sai ka zo ka zaɓi password ɗin da kake buƙatan ka saka guda huɗu wadda za ka saka, wanda ya zamana da su ne za ka dinga cire kuɗi dai da sauransu. So sai ka taɓa nan wurin inda aka rubuta sign up. Kai tsaye ka ga ya wuce da kai nan wurin, zai nuna maka ka buɗe location na wayanka, GPS kenan. So za ka iya jan sama kawai ka buɗe, ko kuma ka taɓa on ɗin nan. So yanzu mun riga mun buɗe, kaga yanzu ya nuna allow. So duk abin da ya nema ka bashi. So idan ka san application ɗin nan shi bashi ake karɓa a ciki. So idan bashi kake da buƙatan karɓa, za ka iya zuwa idan ka cike information ɗinka, idan dai ka san za ka biya su, za su baka. Sannan kuma da information ɗinka, kaga babu yadda za a yi a ce ka ci banza. So nan da farko za ka shigo nan wurin inda aka rubuta coupons. So za ka ga nan wurin sun baka coupon na ₦500. So kaga sun baka coupon na ₦500. Idan kana so ka karɓi bashi ne, sai ka rubuta use it. So kaga zai nuna ma apply now. So yanzu shi wannan coupon ɗin amfaninsa, idan ka karɓa bashi yanzu, a misali za ka karɓa bashi na naira 100, na ₦2,000. So kaga za ka biya 500 kenan a cikin 2,000 da ka karɓa. Za ka yi replacement, za a cire ma ₦500, ya zamana kuɗin da ka karɓa, kuɗin da za ka biya one five ne kawai. So kaga ka samu sauƙi sosai. Ko kuma duk wanda dai yayi sabon rijista, abin da za su ba shi kenan. Yanzu sun dawo da abun, suna ba da wannan registration bonus ɗin naira coupon ne, amma na shi wannan kaga ai ba kuɗi ba ne.
Coupon ne, amma na kuɗi ne, amma na bai fita a ce ka yi transfer ɗin shi ba. So saboda sai dai ka karɓa bashi. Idan ka karɓa bashi, ka ci bashi, a cikin bashin da ka cin, kaga yanzu za ka iya kawai ka ci bashin ₦2,000 ko 5,000 misali. Idan ka tashi kawai, kana tashi biya, sai ka haɗa da wannan, sai ka yi repayment. So sannan kuma duk wanda ka zo ka shigo nan wurin invite friends ɗin nan, ka zo ka gayyata, ga link ɗinka za ka gani, ga nan my bonus za ka gani. Duk wanda ka gayyata, sun ce za su baka ₦100. Sannan kuma shi wanda ka gayyato ɗin za su ba shi coupon na ₦200 a yadda suka tsara da kenan. Yanzu kuma coupon ɗin 500 suke ba wa wanda ka gayyata. So kai kuma wanda ka gayyata, kaga za su dinga baka, duk wanda kake gayyatowa suna ƙara ma ₦100. Shi kuma wannan za ka iya fitar da shi. So kaga wannan ba ƙaramin dama ne. Kaga you will get 100 naira and your friend will get 200 naira repayment coupon. Za su ba wa duk wanda ka gayyata repayment coupon idan ya yi amfani da code ɗinka da dai sauransu. So ga nan information ɗin da yawa, sai ka tsaya ka karanta ka fahimci yadda abun yake. Sannan idan za ka tura mutum, ga nan copy link, ga shi nan, sai ka yi copy kawai ka je ka tura duk wanda kake so ya yi rijista. Ga shi nan, ga wurin da za ka zo ka ga coupon ɗinka. Sannan kuma coupon ɗin shi coupon coupons ɗin za ka ga gashi nan suna ba da date. Yanzu ka ga wannan 31 zai expire. So idan baka yi amfani da shi ba, baka karɓa bashi ko wani abu ba, za ka ga zai expire, ba za ka samu ka yi amfani da shi ba. So amma na idan dai kana karɓa, ka zo ka kai amfani da shi, shikenan. So ta wannan hanyar ce za ka bi ka samu kuɗi. Sannan kuma ga nan inda aka rubuta other information. Idan ka shigo za ka ga gashi nan, za ka iya amfani da driving license, employment card, electricity card, white flow. Za ka yi uploading na photo na white flow. So dai ga su nan abin da za ka yi kawai a ciki, don da shi application ɗin loan ne kawai suke bayarwa. So idan ka shigo kawai ka buɗe location ɗin wayarka, shikenan, za ka shigo, za ka zo ka nan wurin. Idan ka taɓa nan inda aka rubuta apply now, so ga shi idan ka shigo kai tsaye za ka shigo nan wurin, zai kawo ka nan, za ka saka number waya, sunanka, nan kuma middle name. Idan kamar sunanka Abubakar Adamu Usman, masu suna uku kenan. Idan kuma baka da suna guda uku, sunanka biyu ne, nan wurin ba sai ka sa komai ba. Sai ƙasa nan wurin sai ka sa sunan babanka. Nan ka zaɓi male, idan mace ne ki zaɓi female. So bayan ka zo ka ƙasan nan, za ka zo ka nan ka yi choosing na date of birth ɗinka, ranar haihuwarka kenan. Sai ka zo ka seta duk yadda kake so ka saka, daidai kenan da BVN ɗinka. So nan wurin sai ka zo ka saka BVN ɗinka, nan email address ɗinka, nan kuma address unguwar da kake ko kuma garin da kake dai, address ɗinka a taƙaice. Nan ma sai ka ƙara sa nan idan ka saka kaman idan garin ku Kano kaza kaza, unguwar kaza kaza, nan ma sai ka zo ka ƙarisa unguwar kaza kaza, layin kaza kaza. So nan sai ka saka nearest, kusa da a ina kake kaza, kusa da ina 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 ina. Sai ka zo ka kawai ka taɓa submit ɗin nan. So za su nuna ma dai nan emergency contact number wani naka dai wanda za ka sassaka da sauransu. So saboda nan ba mu cike ba, shi yasa ba za mu wuce ba. Nan kuwa ranar extra information, za su tambaye ka da nawa kake da buƙatan ka karɓa dai da dai sauransu. So idan sun yarda da information ɗin da ka ba su, za su baka bashi. Idan kuma ba su yarda ba, ba za su baka ba. Sannan kuma idan sun baka, sai ka yi ƙoƙari ka mayar musu, tunda sun riga sun cire ma 500 ɗin. So mun gode, mun gode da kallon bidiyon da kuka yi. Sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba idan Allah ya kai mu.